Nazarta Hausa Novels.
Masu saurare, barkanmu da dawowa. A baya mun tsaya ne kamar haka.
Ta ƙara tabbatarwa ba a cikin hankalinsa yake ba. Ta san ɗan uwanta da tarbiyya da kuma son 'yan uwa a da, amma ban da yanzu. Gwaggo
Ku kasance da mu a wannan tasha mai suna Nazarta Hausa Novel. To yanzu kuma za mu ɗora inda muka tsaya.
Gwaggo Saratu fashewa da kuka ta yi. Ta ga munafurci, tsagwaron munafurci da makirci. Kuma kaf ilahirin wajen ba wanda ya ƙaryata abin da Inna Hajara ta faɗa. Inna na gefe tana yi ma Gwaggo Saratu kallon irin kaɗan ma kika gani daga cikin abin da zan iya yi. Tunda Malam Audu ya rufe idanuwa, ya yi wa yayar shi tas, ya juya ya nufi ƙofar gida, ya zauna a kan dandamali. Ya dafe kanshi hannu bibbiyu, yana da na sanin abin da ya yi yanzu. Oh, ni Audu. Me ke damuna ne wai? Yaya Saratun da ta riƙe ni kamar ɗan cikinta, na yi wa haka? Na yi wa korar kare a cikin gidana? Inna lillah. Wai ni Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai a zo a fita, tunda mai gidan ya ce baya buƙatar ƙara ganin mutum a cikin gidan shi. In kuma zuciyar kare ya cinye sai mu gani. Inna ta rangaɗa guda bayan ta gama cakawa Gwaggo Saratu magana. Suka kalli juna da Delu, suka ƙara kwashewa da dariya, suka buga wata shewa, suka haɗa baki wajen faɗin ras. Wata sara ce da matan garin ke yi in dai ana cikin wani nishaɗi irin duniyar nan tana kai musu ɗin nan. Zan tafi Hajara, amma ki sani akwai ranar ƙin dillanci. Ko sallar magariba da ta ɗaura alwala bata samu ta yi ba. Figi ta figi hijabinta ta yi gaba, tana sharar ƙwalla. Tana fitowa ta haɗu da Malam Audu, ya kasa zaune ya kasa tsaye, duk abin duniya ya ishe shi. Gaba ɗaya ta ɗauke kanta daga ɓangaren da yake. Tausayin shi ne ya ƙara kama ta, don kwata-kwata ita bata ga laifin shi ba. Sarai ta san yana cikin hankalin shi ba zai yi mata haka ba, ko da kuwa karen hauka ya cije shi. Yaya Saratu, don girman Allah ki yi haƙuri. Ban dakatar da shi ta yi. Sannan ta kalle shi ido cikin ido. Audu, kana addu'a kuwa? In ma kana yi, ka yi sakaci sosai da ita. Ka daure ka dinga tashi ko raka'a biyu ne kana yi, sai ka ga Allah ya warware maka duk wani ƙulli da baka san da shi ba. Ni dai ina ƙara baki haƙuri. Wallahi na san duk abin da Hajara ta faɗa ƙarya ne. Kafin ya ƙarasa faɗin ƙarya take, suka yi ido huɗu da Inna Hajara ta leƙo. Tana kallon su. Gaba ɗaya rikicewa yayi. Tunda Gwaggo Saratu ta waiga ta ga Hajara tsaye, ta juya ta ci gaba da tafiyarta. Ta tausaya wa ɗan uwanta fal ranta. To algungumi, sai ka zo ka shige mu tafi. Wallahi Hajara ba abin da kike tunani ba ne. Inna ta katse shi cikin hargowa. Ko kunyar mutanen da suke kallon ka baka ji? Dalla zo ka wuce. Au yanzu ka samu damar da zaka dinga maida min magana ko? To ba laifinka ba ne, laifina ne da na ƙyale ka. Jikin Malam Audu gaba ɗaya ya ɗau rawa, wani masifaffen tsoro ya ƙara kama shi. Don Allah ki haƙuri, kin ga ai korar da na yi mata, kuma na ce kar ta ƙara zuwa min gida tun da fitina ce take kawo ta. A hayye ras! Inna ta buga shewa, ta buɗe mishi mitsi-mitsin idanuwanta da kullum suke bashi tsoro. Sanni mai gida, na ce sanni mai gida, kana tunanin wannan gidanka ne har yanzu? Har yanzu yana a matsayin gidanka? Lallai, na ga alamar ruɗin tsufa ya fara kama ka. To bari ka ji in faɗa maka Malam Audu. Wannan gidan, ta nuna mishi gidan da ɗan yatsanta, sannan ta maido da idanuwanta kan shi, wanda yake tsumu-tsumu kamar an tsoma shi cikin ruwan shayi, sai makyarkyata yake yi. Wannan gidan ya zama mallaki na da yarana. Kana nufin duk wahalar da na sha, na ciyar da kai, sannan na ciyar da kai, na ciyar da 'ya'yanka duka a banza ne? To ba asararriya ba ce ni, kar ma ka kuskura ka ƙara cewa wai wannan gidanka ne. In kunne ya ji? Ta wani juya ta shige cikin gida tana ci gaba da maganganunta. Malam Audu gaba ɗaya wani malolan abu ne ya zo ya tsaya mishi a maƙogwaro. Ya kasa haɗiye shi kuma ya kasa fito da shi. Maganar yayar shi ta faɗo mishi a rai. Anya kana addu'a Audu? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Haka Malam Audu yayi ta maimaitawa. Gaba ɗaya abin da ya tsaya mishi a maƙogwaro ya fara lafawa.
Sai da ya kusan kai ƙarfe 10 a waje yana zaune shi kaɗai. Da ya ji cikin shi na kiran Ciroma kuma ba ko sisi a aljihun shi, ya yi shahada kawai ya shiga gidan duk a firgice. Duk wanda ya zo kallon lefe sai ya tafi da magana a bakin shi. Wasu ma ba sa iya yin shiru sai sun tofa albarkacin bakin su. Baban Samha ba ƙaramin ƙona mishi rai abin yayi ba, amma da yake ba addini ba ne, al'ada ce, shi yasa ya kawar da abin a ran shi. Kuma ya ce wa Samha duk abin da take so ta faɗa mishi shi zai siya mata. Idan ba su yi mata ba wa za su yi wa? Samha ko a jikinta, yanda ta nuna ma ba kayan Sahabi take so ba, shi kanshi Sahabin take so. In ma bata manta ba ai ta ce mishi kar ya takura wa kanshi akan komai. Rashin damuwarta shi ya ƙara kwantarwa da duk wani masoyinta hankali. Aka ci gaba da shirye-shiryen tarbar 'yan Abuja, su Hajiya Hassana da 'yar uwarta kuma aminiyarta Nanne. Su Hajiya Hassana sun iso lafiya tare da 19 na arziki. Hilos guda uku aka ciko, tun daga kayan sawa na fitar biki da Hajiya Hassana ta sa aka ɗinka wa Samha har zuwa kan wani abinci da nama da za a ci, kayan gara duk ta hutar da ƙanin nata. Ba abin da bata ɗauko ba, in dai wanda za a yi amfani da shi ne to komai ta taho da shi. Ba yanda suka iya don ya fi su gaskiya. Bayan sun iso ana ta murnar yaushe gamo. Hajiya Hassana ta so ta sauka a gidan Baba Atika, amma furu Baban Samha ya nuna sam shi bai yarda da wannan zancen ba. Ita ma Baba Atika ya ce ta tattaro komi nata ta dawo gidan shi. A yi komi a tare, a cewar shi ‘'yar gudallan shi guda ɗaya. Ba yanda suka iya don ya fi su gaskiya. Aka ware mata ɗaki ɗaya ita da mutanenta. Sabbin katifu fil aka dire musu a ɗakin guda uku manya-manya. Dama kafin zuwansu an haɗa wutar janareto sabi fil da Salim ya aiko da shi da katifun da iyayen shi za su yi amfani da su. Haka yake musu in dai za su je bikin 'yan uwa a ƙauye, to sai ya tabbatar da ba abin da za su nema su rasa. Lokacin da Hajiya ta ƙarasa ɗakin da aka sauke su Nanne, an jima da yin bacci. Ga jikokinta na kusa da ita. Sun baro shimfiɗar uwarsu sun koma ta kakarsu. Ita ma ta ƙarasa kan shimfiɗar ta kwanta abinta. Dama tun da su Nanne za su kwanta suka kashe hasken ɗakin. Fanka kawai ta ƙara musu, ita ma ta bi lafiyar katifarta. Buguzum-buguzum na hango ta tana tafiya. Tana yi tana waige-waige. Rashin gaskiya ƙiri-ƙiri ya bayyana a fuskarta. Sai da ta fara shigowa cikin gari sannan hankalinta ya kwanta. Ta ci gaba da tafiya kamar yadda kowa yake yi. Duk nisan wajen bai mata nisa ba, ita dai kawai burinta ya cika. Sauri take ta zubawa har ta samu ta dangana da wajen gidan bikin. Kowa na ta harkar shi, gida ya fara ɗaukar harama. Tana zuwa gab da shiga cikin gidan, ta ƙara gyara hijabinta da dama tun a hanya ta rufe rabin fuskarta da shi. Kunnuwa ta zuba, ta hango Umma na ba ɗiyar Maryama wani abu a rufe a kwano tana mata bayani. Da sauri ta juya ta fita kafin wani ya ankare ya ganta a samu matsala. Sai da ta kai inda ba lallai ka iya ganin ta ba saboda duhun magariba, sannan ta laɓe tana hangen yarinyar da take zuwa inda aka aike ta. Sai da yarinyar ta zo gab da ita ta ƙwalla mata kira, kamar ba za ta zo ba don da wayonta sarai ko me ta tuna oho. Ta juya ta ƙarasa inda take kiran nata. Ina aka aike ki? Fatima yarinyar Maryama ce. Ta ƙura mata idanuwa tana so ta gane wace ce wannan, don bata gane muryar ba saboda lanƙwasa ta da ta yi. Kuma ga fuskarta kusan dukanta a rufe. Da ta ga ta kasa ganewa kuma tana sauri, Umma ce ta aike ni kai wa Samha. Wani farin ciki ne ya lulluɓe ta jin an ce za a kai wa Samha. Yauwa Fatima, ungo ₦10 nan. Ta ciro wata motsatsiyar 10 ta miƙa mata. Siyo min ruwa a shagon nan don Allah. Ƙishi ya galabaitar da ni. Kawo kwanon na riƙe miki kafin ki dawo. Ba musu Fatima ta miƙa mata kwanon ta juya ta shiga shago siyan ruwa. Da sauri ta ɗaga bujen jikinta, sannan ta sa hannunta a aljihun wando, ta ciro wani baƙin ƙulli. Ni kaina na kasa gane mace ce ko namiji ne, akwai abin ruɗarwa gaskiya. Gashi dai kamar mace, in kuma ka kalle ta da kyau sai ka ga kamar namiji. To Allah dai masani. Da sauri ta buɗe kwanon sannan ta kunce wannan ɗaurin baƙar ledar. Ta juye kaf maganin da ke cikin ledar, sannan ta juya shi sosai. Ta rufe kwanon ta koma inda ta tsaya, tana jiran Fatima ta dawo mata da ruwan. Miƙa mata ruwan ta yi, sannan ta ɗauki kwanon ta ta hanyar gidan Inna Maryam.
Da yake a can su Samha ke zama da ƙawayenta. Ta ce ki cinye tas kuma ki shanye roman kafin gobe. Samha ta karɓi kwanon daga hannun Fatima. Dama ta san da yaƙin. Tana buɗewa ta sa hannunta ta yagi tsokar kazar da ta sha haɗe-haɗe na musamman domin amare. Tana ci tana ɓata rai don ba daɗi haɗin ke da ba. Banda shaƙiyanci ba abin da suke mata. Hafsat ce ma ta so ta bata ita ma ta ci, amma Samha mursisi ta hana ta. Sai da Samha ta cinye kazar nan tas ta kuma shanye roman a daren kafin ta kwanta. Allah ka ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda Samha ta gama cin kazar nan, ta nemi kuzarinta ta rasa. Gaba ɗaya ta rasa me ke mata daɗi. Gabanta banda zafi babu abin da yake mata, kamar wacce ta yi tsarki da ruwan barkono. Samha ta shiga bayi ya fi a ƙirga, amma bata ga wani alamar ciwo ko ɗaya ba. A daren nan ta yi tsarki da ita kanta bata san adadin shi ba. Tsabar zurfin cikinta har raɗaɗin ya daina. Samha bata bari kowa ya gane ba. Ana ta tunanin ƙila kazar nan ta fara aiki ne shi yasa take jin zafi a gabanta. Tunda ta daina jin zafin ta ci gaba da sabgoginta a cikin ƙawayenta. Ko Hafsa da suke ƙawayen juna sosai bata gaya mata ba. Ta bar abin a cikin ranta, wannan kenan. Tunda wannan matar ta tabbatar da Fatima ta shiga gidan da su Samha suke, ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi sannan ta juya cikin sassarfa ta bi hanyar da bata da jama'a. Wani ɗaki na ga ta faɗa da sauri ta banko ƙofar ɗakin. Ta ɓangaren Umman Samha kuwa, tun da garin Allah ya waye gabanta ke faɗuwa. Sukuku dai kawai ga ta nan ta tashi a haka. Ta rasa me yake mata daɗi. Gabanta banda faɗuwa babu abin da ke yi. Amma da ta zauna ta yi tunani, ta faɗa wa kanta ƙila rabuwa da Samha ne yasa take jin hakan. Da ƙyar da addu'a ta cire abin da ke cikin ranta. Cikin mutane ta shiga ta ci gaba da hidimominta. Gidan Inna a cike yake danƙam da mutane. An yi kwalliya an cakare. Kamar ba ita ke zama da wani duƙunanan zani ba. Ko arzikin riga baya samu. Kullum cikin ɗaurin ƙirji. Da ƙyar Malam Audu ya samu ya lallaɓo ya shigo cikin ɗakin shi. Saura bai fi awa 2 ɗaurin auren ba, kuma ko wanka bai samu damar yayi ba. Gab da zai shiga ɗakin shi, ya hango Sadiya wajen da suke tuƙin tuwon bikin da za a ci, ya ƙwala mata kira. Sadiya, zo! Sai da ta gama mishi gunguni sannan ta bayar tuƙin tuwon ta kama hanyar inda yake. Gani baba, ta yi mishi tsaye ƙerere, babu ko ɗan risinawa ɗin nan. Yana zaune bakin ɗan bonan gadon shi, ya yi tagumi hannu bibbiyu, ya shiga duniyar tunani. Ya ji muryar Sadiya a saman kanshi kamar saukar aradu. Firgit yayi ya ɗago kanshi daga duniyar tunanin da yake yi, don har ya tsorata sosai. Yauwa Sadiya, don Allah ki kira min Hajara. Allah ya sa dai ta zo. Ka san sarai tana cikin baƙi, kuma inna ba ta son kiran da ba ƙaruwa ake yi ba. Ɗan kwatanta dai Sadiya, ya yi maganar kamar ita ce uwar shi ba shi ne mahaifinta ba. Inna tana zaune tsakiyar bakinta da yanzu suka iso. Suna cikin gaisawa Sadiya ta shigo kamar an wurgo ta. Ki je baba yana kiran ki wai. Ikon Allah, to meye zan mishi ni Hajara da tsakar ranar nan? Banda jarabar malam. Delu ta yi caraf ta kama, ke dai Hajara tashi ki je. Kika sani ko abin ne ya matso shi? Gaba ɗaya ɗakin dariya suka kwashe da ita, maganar Delu ta ba su dariya. Daman saboda shaƙiyanci ta yi maganar. A raba ni da wannan Delu. Tsofai-tsofai da ni zaki min wani jajibe-jajibe? Bari dai in je in ji ƙila wani abin ne. Hajara, lokacin ɗaurin auren nan ya kusa, ban yi wanka ba. Sheƙeƙe ta yi tana kallon kamar za ta zuba mishi mari. Ni zan ɗauke ka in kai ka wankan? Lallai ma malam ɗin nan. Jikin malam har ya fara rawa ganin ran Hajara ya fara ɓaci. Ba haka ba ne Hajara. Na ga mutane sun yi yawa ne a wajen shi yasa na kira ki na nemi shawararki. Amma in ya ɓata miki rai, ki yi haƙuri don Allah. Ran Inna a ɓace ta sake kallon shi. Kaga ba haƙurinka nake nema ba. Sai ka yi wa mutum laifi ka zo kana ba shi haƙuri. Yanzu dai ba wani ɗan ɓata lokaci. Wanka dai ka san ba zai yiwu maka a cikin gidan nan ba. Kawai ka tashi ka yi ciki tsami ka shirya ka kama hanyar fita. Allah ya sa ma ba kai ne za ka karɓi auren ba, sai ka tsaya can baya-baya don kar a gane uban ango sukutun bai yi wanka ba. To shi kenan dai tunda haka kike so a yi. Bari na sa kayan kawai.
Sai in tsaya a bakin masallaci in wanke ƙafafuwana da hannuwa. Da dai ya fi maka. Ta juya ta yi gaba abinta. Da sauri-sauri Malam Audu ya ɗauko ishirin kamaraya. Wani yadi ne da ake saidawa 100 da naira 50 da inna ta ɗinka mishi tun sallar bara. Ko arzikin guga bai samu ba, a haka ya zura shi ya saka ya tafi. Sannan ya dankwafa hular shi ko kari babu. Har ya fita ya koma da sauri ya lakato man shafawa. Ya shafa a bayan hannun shi sannan ya fita da sauri don lokacin ɗaurin auren ya kusa. Da ya gama kwaskwarimar shi a bakin famfon masallacin ya zauna ya mulke fuskar shi har zuwa.
Kash masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Mu yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai dai mu haɗu da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai farin jini Nazarta Hausa Novel, to ku danna mana subscribe kana ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zaran mun ɗora.
Duk arzikinka, duk ɗaukakarka, duk iliminka, kowaye kai, akwai ƙaddarar da ba za ka iya kauce mata ba. Ɗagawa da izgilanci da nuna isa na tare da izzar mulki. Azal.
Zahiri a wannan littafin za ku ilmantu sannan kuma za ku nishaɗantu.
Azal.
Azal ya yi daban da wanda kuka saba sauraro.
Ku kasance da mu a wannan ƙayataccen littafin. Kai, ya haɗu sosai.
Kai, ya haɗu sosai.
Azal.
Azal.
Maza ku garzaya kan YouTube channel ɗinmu domin samun wannan ƙayataccen littafin da sauran shirye-shiryenmu. Ku rubuta Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, ku yi mana liking da share. Rikitaccen al'amari ne da ya girgiza duniya, wai shin wani irin al'amari ne wannan? Ya auri mata ɗai-ɗai har guda tara, duk wacce ya tare da ita ba ta wuce sati ɗaya take mutuwa. Wai shin menene sanadi? Ya al'amarin yake?
An yi iya bincike don gano matsalar, amma ina.
Mu munan zato.
Munan zato, mu haɗu da ku a wannan ƙayataccen littafin don jin wainar da ake toyawa. Ya samu ingantaccen rubutu daga shahararriya kuma fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Halima Abdullahi Kemashi.
Halima Abdullahi ce mace. Littafin Hausa.
Kai, ya haɗu sosai.
Kai, ya haɗu sosai.
Maza ku garzaya kan YouTube channel ɗinmu, wato Nazarta Hausa Novels, domin samun wannan ƙayataccen littafi.
Mummunan zato.